A tsine ma albarka, a ce ya cuce mu, a ce ya cuce mu, saboda an ba shi mukami da sunanmu amma bai mana komai ba. Domin mutanen nan fa ba Allah yawancinsu suke jin tsoro ba, wallahi mutane da addu'an mutane suke jin tsoro. In muka tsaya kawaici da fulatanci da koma baya, wallahi haka za mu gama a banza, shekara hudun mu ta ƙare, alhali an wa state ɗinmu na Kano gata, an ba mu mukamai rututu. In Inyamur ya samu wannan, kun san Central Bank gwamna, ka je ka tambaya, mutum kusan miliyan 4 a ƙasar Inyamurai ya ba kowa a cikinsu, ya ba shi sama da miliyan 2, miliyan 3, miliyan 2 na taimakon jari. Shi ɗaya yana Central Bank gwamna. Osinbajo, ka duba coci coci, kusan coci 10 ya kai gudunmuwa, ka je ka tambaya nawa nawa aka ba kowa. Amma mu shikenan sai a maida mu gidadawa kawai, mutane sai su samu mukami da kuɗin mu sai su. Rahman Baffayola shine mai ba shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren me? Ta ɓangaren siyasa. Ɗan Yola ne cikin garin Kano. Magashi ɗan Magashi ne, Sabo na Nono ɗan nan Zakirai ne. To in ya gama ministan gona, me yayi wa mutanen Zakirai da mutanen jihar Kano? In Magashi ya gama ministan tsaro, a ƙarƙashinsa akwai sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa da parastatal na gwamnati da yawa na tsaro. Me yayi wa 'yan Kano? Nawa ya ɗauka aiki? Wanda ba a taɓa samun Bahaushe ya riƙe ba. DG ɗinta guda 10 duk Inyamurai ne. A lokacin Buhari ne kawai aka samu Bahaushe. Sun cika mutanensu. Ka kai 'yan Kano da 'yan Arewa? Ya kamata a tambaye shi ko tsoron me yake ji. Mustapha Ɗan Kade shine shugaban NNDC, me yayi? DG na SS na ƙasa ɗan Bichi ne. Nawa ya ɗauka a SS? Tunda ana ta recruiting SS, mutanen Kano nawa ya ba? 'Yan Bichi mutum nawa ya ɗauka? Ya kamata a tambaye shi. A 200 wanda ya saman musu aiki, kamata ya zo ya faɗa mana wannan ko abin da ya kama da wannan. Amma a je a tambaye shi me yayi. Dr. Umar Ɗanbatta, NBC, duk broadcasting, duk wani abin tsaro na Najeriya a hannunsa yake. Kuɗi ne marasa galihu a kwance a wajen. Me yayi? 'Yan Ɗanbatta me ya musu? Ya kamata 'yan Ɗanbatta su tambayi Dr. Umar Ɗanbatta, mi kamana da ka riƙe NBC, Nigerian Broadcasting Corporation, a fili? Saboda wanda suka ba su mukaman sun faɗa mana ƙuri'unmu ne yasa aka ba su. Ba wanda zai ba gadon gidansu bane ba, ko akwai gadon wani anan? Ƙuri'a ta ce da tawa da taka da ta kowa, muna da haƙƙi. Ta haka ya kamata shugabanni su kira su, tunda haƙƙinmu ne, to me ya kamata a mana? Kuma a sanya in aka kai shekara 4 muka bibiya, duk wanda bai mana komai ba, a haɗu da malamai da shugabanni a je zumi yawa 'yan jagaliyar da ya ta yawo da su. Ya kamata a tambaye shi ko me ya shirya musu. Wannan kaɗan ne daga cikin mutanen da ya kamata mu zaunar da su a Kano, manyan Kano su zaunar da su. Waɗannan in suka haɗu da reps guda 20, suka haɗu da sanatoci guda uku, wallahi abubuwan da za su yi a garin nan su fito daga mutane daga halin ƙaƙanikayi, Allah kaɗai ya sani. Wannan mukaman ko mun dan me muke faɗa musu a fili? Saboda wanda suka ba su mukaman sun faɗa mana ba dan su kansu da iyalansu ba. Buhari ya faɗa a Zaria, ya ce mutanen Kano sun bani ƙuri'u wajen miliyan 2, to na saka musu, na ba da dandazon mukamai a garinsu don su taimaka wa kansu. Ashe kaga ya kamata elders ɗin Kano, manyan Kano, daga sarki da gwamna da malamai, su kira waɗannan mutanen su ce kai, wannan mukaman da aka baku ba naku ne da iyalanku ba, mukamai ne na mutanen Kano da muka a shekara 3 nan ma ka ware shekara ɗaya domin ta gwagwarmayar zaɓe ce. Me aka yi? Ba mu san me aka yi ba. A shekara 3 nan akwai shekara ɗaya ta zaɓe, kusan duka abin da ya rage shekara 2 da wani abu ne. Wayanda aka ba mukamai ɗin nan fa, mu sani akwai wanda aka ba ministan tsaro, General Magashi, akwai wanda Alhaji Sabo na Nono, minista da shugabanninsu sun zauna da su, sun faɗa musu me za su yi. Ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa ɗin a minista shi yake faɗa haka a gabanmu, ya ce amma shi har yau a Kano ba wanda ya kira shi shugabanni ya ce me za a yi, amma kudu sun kira mutanensu sun zauna wajen ƙuri'a miliyan 2. Wallahi juhudi ne nawa da na zaɓa da naka da na wancan, amma ba za a ɗauko mutum 22 daga cikinmu ba a ba su mukamai su zauna kawai su rinka facaka su da 'ya'yansu su ƙyale al'umma.
Ya kamata inda gaske muke a wannan shekara 4 mai zuwa mu rage kashi 70 da zarar gamma. Kana da rep mutum 20, ba jihar da take da akwai. Kana da sanata huɗu, kana da 'yan majalisar jiha, kana da gwamnoni, gwamna za a naɗa 'yan majalis, za a naɗa kwamishinoni da advisors. Waɗannan duk su haɗu su ce matsalar al'ummarmu za mu kawo ƙarshenta. Wallahi sai sun kawo ƙarshen matsalolin samarin nan da matasan nan marasa aikin yi. Amma wa zai tsayar da su su yi shine matsala. Kudu jira El Yaqub ɗan municipal ne, advisor ne, mai ba shugaban ƙasa shawara ne ta ɓangaren House of Assembly. Mi yayi? Naja'atu Bala deputy chairman ce ta police service, kullum ihu take talaka, almajirai. To yanzu ita ce deputy chairman police service. 'Yan Kano nawa ta ɗauka? Ya kamata a tambaye ta me ta shirya yawa mutanen Kano, me ta shirya yawa mutanen Arewa. Garba Shehu, mai ba shugaban ƙasa, musamman mu mutanen Kano, a jihar Kano shugaban ƙasa ya gama mana komai. Don haka elders da manyan Kano ya kamata su tsaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da mukamai kusan 22 a cikin jihar Kano, mukamai masu tsoka, mukamai masu lagwada, wanda kuɗi ne mahaukata a kwance a cikin ofisoshin. Don me aka ba su? Marai sun sa mutanensu, sun gina mutanensu. Wani ya zo ya zauna kuma a arewa yana zagin su, yana arnan banza, sun cuce mu. Ku da aka ba ku, me kuka yi? Shekara 8 ɗin mu fa ta zo karewa. In ta ƙare za mu shiga wata takwas tasu. Kana zaton za su zo su yi mana? Shekara 6 da Jonathan ya yi ya amfanar da al'ummarsa. Shekara 8 da Obasanjo ya yi, da shi da waɗanda ya ba mukamai, sun amfanar da al'ummarsa. Mu mi muka yi? Shekara 4n yanzu ita ce ta ƙarshe. Toci Doguwa shine majority leader. Naji Oshiomhole da bakinsa ya ce mun hana ɗan Kaduna majority leader, mun haɗa ɗan Jos, mun hana ɗan arewa da yawa, mun ba ɗan Kano. Kun san saboda mi? Aka tambaye saboda mi, ya ce saboda ƙuri'ar da muka samu muka ci shugaban ƙasa daga Kano take, shi yasa muka ba Doguwa. To me yayi? Bayan kuma mun san shi ya yawo da 'yan jagaliya da yawa lokacin kamfen. To yanzu me yawa 'yan jagaliyar da ya ta yawo da su? A tambaye ta me ta shirya yawa mutanen Kano, me ta shirya yawa mutanen Arewa. Garba Shehu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta midiya, ɗan Kano ne, me yayi? SAUs, mai ba shugaban ƙasa shawara na matasa a Dahama, me yayi wa mutanen samarin Kano? Barista Ismail Ahmad SA ne na shugaban ƙasa, me yayi? Maryam Uwaisu, wannan Maryam ɗin gabaki ɗaya tallafin da ake yi a ƙasar nan, taimakon bayan Allah, nawa ya ɗauka aiki, nawa ya samarwa aikin yi? Ahmad Idris, accountant general na ƙasa gabaki ɗaya, shine kuɗin Najeriya gabaki ɗaya shekara 4n da ta wuce a hannun ɗan Kano yake, kuma yanzu ɗan Kano ne zai ci gaba. Me yayi a shekara 4n da ta wuce? Ya kamata elders ɗin unguwar su tambayo mutane nawa ya ɗauka aiki. Aƙalla shi wannan Ahmad Idris, accountant general, kamata ya zo ya matarsa in tana naƙuda Amerika za ta tafi ta haihu. Yana da gidaje a Dubai, yana da komai, ya ƙyale mutane. Kuma shikenan elders sai mu yi shiru mu zuba baki, mu yi shiru mu kalli mutanen nan. Haka ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yi waɗannan abubuwan, domin za ya ƙare da shekara 4n nan ta ƙare. Wata in ba abin da Allah ya ƙaddara ba, mulki ya tafi daga wajenmu. In ba mu amfani kanmu ba, sunan mu sori, shikenan mun gama yawo.